Ake kokwanto an ga wata ko kuma an ga wata na ɗauka ko an ga wata na saukewa, ana kiransa ranar shakka. Sai babu jami'is siyam, babin da ya tattaro hukunce-hukuncen azumi. To kun ga a cikin babukan nan, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Gaba ɗaya babukan da suke cikin gurin babi 22 ne. Yanzu mun yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11. Mun yi 10, za mu tashi na 11. Kenan saura babi 12 a cikin wannan kitabu siyam mu ƙare shi. To shine za mu shiga kitabu siyam, babi game da azumin ranar Ashura. Ranar Ashura'a ita ce ranar 10 ga watan Almuharram duk shekara. So ɗaya take zuwa wannan ranar a shekara. Duk ranar 10 ga watan Almuharram ita ake kira ranar Ashura'a. Ranar 10 ga watan Almuharram duk shekara, ranar 10 ga watan Almuharram ita ake kira ranar Ashura'a. To wannan rana uba da yawa sun faru a cikinta. Shi yasa Yahudawa suna yin azumi, Maguzawa, Ƙuraishawa kafin zuwa Annabi sallallahu suna yin azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana yin azumi. To sai kuma wasu abubuwa suka faru a ranar Ashura, kamar kashe Sayyidina Husaini. Sai kuma Shi'a suka mai da ita ranar baƙin ciki da kuka da sa baƙaƙen kaya. Su kuma maƙiyansu Nawasib, su kuma suka mai da ita ranar biki da farin ciki da cika ciki da jela ta ragon layya. To saboda haka sai ya zama hukunce-hukuncen ranar Ashura akwai na sunna, akwai na biɗa, akwai na shirka, akwai na haramun, akwai na makaruhi, komai ana yi a cikinta. Abinda sunna ta koyar ranar Ashura, kai azumi. In kai azumi, Allah zai baka ladan ko ya kankare maka zunubin shekara guda. To shi yasa da aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sani Yahudu suna azumin ranar Ashura, Quraishawa suna azumin ranar Ashura, musulmi suna yi. To sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, idan Allah ya kai ni shekara mai zuwa, la asumanna tasi'a, zan yi azumin ranar 9. Sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma bai kai wannan shekarar ba, bai kai wannan ranar 9 ga watan, sai Allah ya karɓi ransa. To sai malamai suka ce, to me fiqihun abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi niyyar zai yi bai samu daman yi ba? Shin ana iya yi ko tunda bai yi ba caye zai yi, ko bai samu daman yi ba, za a yi ko ba za a yi ba? Sai aka samu mazhabobi biyar akan azumin ranar Ashura'a da azumin ranar Tasu'a. Malamai na farko suka ce azumin rana Ashura kadai za a yi, tunda shi Annabi ya alaihi salatu wasalam. Wancan tunda Allah bai kawo shi shekarar ba, Allah ya karɓi ransa, to wannan tunda niyya yayi, to ba za a zartar da wannan niyyar ba, sai kawai a tsaya iya wanda ya yi alaihi salatu wassalam. Da aka sai azumin mai ranar Ashura'a, da aka su ɗaya kawai suke shi kenan. Malamai na biyu suka ce a'a, tunda Annabi alaihi salatu wassalamu yayi niyyar yi, to ai ya koya mana mu yi, tunda da Allah ta'ala ya kaddara ya kai wannan shekarar da zai yi. To tunda mu mun kawo, sai mu yi me? Sai mu koyi da shi alaihi salatu wassalam bisa wannan niyya da yi. Da haka sai azumi nawa? Sai su guda biyu, si rana Ashura'a, si ranar Tasu'a, si biyu. Malamai na uku suka ce a'a, su na taran za su yi ma, sun daina na 10, domin tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah ya kai ni shekara mai zuwa zan yi 9, bai ce da 10 ba. Kenan yana nufin zai saba ma Yahudu da suke yi 10, shi ya dawo yana yi 9. To da haka suka ce wannan kamar ishara ce zuwa ga soke na 10 da dawo da shi ranar 9. Da haka sai suka daina yin na 10, suke yin na 9. Su kuma fiqihun su kenan game da wannan hadisi. Malamai na huɗu su kuma suka ce a'a, mu uku ma za mu, tunda ya ce a saba ma Yahudu, to mu sai mu uku, mi 9, mi 10, mi 11.
Suka ce saboda akwai wani hadisi na Abdullahi dan Abbas, ko marfu'i ko mauqufi a kansa, wanda ya ce wanda ya azumin ranar Tasu'a'a wa sama yawman qablahu wa yawman ba'dahu, wani gurin sama yawman qablahu aw yawman ba'dahu. Idan ka ɗauki sama yawman qablahu wa yawman ba'dahu, za ka yi uku kenan. In kuma ya ce sama yawman qablahu aw yawman ba'dahu, to in kai 9 kai 10 ba za ka yi 11 ba, in kai 10 kai 11 ba za ka yi 9 ba. Sai aka samu mazhabi biyu a nan: masu yin azumi uku, si 9, si 10, si 11, da kuma masu yin ko su 9 da 10 ko su 10 da 11, amma ba sa yi 9 da 10 da 11, sai dai su zaɓi ɗaya, su 9 da 10 ko 10 da 11. To sai ya zama kenan duk yadda ka ɗauka a cikin mazhabobin nan, ba za ka fita daga wannan mazhabi biyar ba: masu yin 9 kawai, masu yin 10 kawai, masu 9 da 10, masu 9 da 10 da 11, masu 9 da 10 ko 10 da 11. To mu wanne muke yi? 9 da 10 ko? In kai 9 da 10, ta kai aiki da hadisan guda biyu, ɗaya ƙauli, ɗaya kuma wane ne filin? Wanda ya yi azumin ranar 9 ga wata, ai ya ƙauli fi'ili ne kuma taƙariri, ƙauli fi'ili taƙariri, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu na yi, ya tabbatar da su, bai hana su ba ko? Sannan shi ma yayi kuma ya ce ayi, kaga an samu uku. Wannan kuma yayi niyyar yi, yayi azuma zai yi, so bai yi ba, amma ya faɗi ayi, ya zama ƙauli kenan. Shi ya faɗa zai yi, ya zama kayi abun nan, kayi aiki da ƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam. To zaka shi yasa mu sai mu yi taran, mu 10. A cikin mazhabobin nan guda biyar, wanda muke aiki da shi shine na yin me? 9 da 10. Sai an riƙe ka, zaka kawo hujja mai ƙarfi. Me yasa kai 10? Ka ce saboda hadisin da ya ce kaza. Me yasa kai 9? Saboda hadisin Muslim da ya ce kaza. Kalas, dama kuma abin da ake so, ko kala ko ina aka ci kwalaka, ka kawo hujja. Mai Ahalari tun ya wayan mana da kai. Daga Ahalari muka fara gane cewa lalle ba za a yi addini ba sai da hujja. Yace wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukuman lahi, ba hukuman nafsi ko hukuman aqali ko a'a, hukuman lahi fihi. Kakka kuskura kai wani aiki, sawa'un aikin nan na farilla ne ko na nafila, har sai ka san hukuncin Allah a ciki. Allah ne ya ce ayi ko manzon Allah ne ya ce ayi? Ta aka ce ai ban sani ba, sai ya ce wa yas'alil ulama. Ta ai ga malamai, me amfanin zaman malamai in baka sa baka tambaye su? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sai ka ce to da wa zan yi koyi? Sai ya ce wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to me sifofin da zan gane su? Sai ce allazina yadulluna ala ta'atillahi wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaytani. Duk mai cewa abu Allah a nisanci shaidan, to shine Ahlus sunna. Wala yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisuna allazina da'at a'maruhum fi ghairi da'atillah, fa ya hasratahum wa ya dula bukaihim yawm al-qiyamah. Kun ga wannan ya ishe mutum hujja da dalili. To shi yasa wannan shine bayani dangane ga azumin ranar Ashura'a. Ko shi aka riƙe ka, to da haka yanzu kai ka waye. Yanzu daga yau in ka ga mutum ya yi 9 kawai, ka san da abin da ya dogara, ba sai an yi jayayya da kai ba. In mutum ya yi 10 kawai, ka san me hujjarsa. Wanda kaga ya yi 10 da 9 da 10, ka san hujjarsa. Wanda ya 9 ya 10 ya 11, ka san hujjarsa. Wanda ya 9 ko kawai, ka san hujjarsa. Wanda ya 9 da 10 ko 10 da 11, ka san hujjarsa. Amma kai ka tsaya a me? 9 da 10. Saboda nan ne hujjojin suka fi ƙarfi, nan ne kake da hujja mai ƙarfi. In an ce me yasa kai 10, ka ce hadisin Bukhari da Muslim. Me yasa kai 9? Hadisin Muslim. Ka kuɓuta ko? To shine. To shi yasa wannan shine bayani a taƙaice Dangane ga azumin me ranar Ashura. Birni ya rufe. Babu ma ja'a babu siyam yawmi Ashura. Haddathani Yahya an Malik an Hisham bin Urwata an abihi an Aisha zawjin nabi sallallahu alaihi wa sallama annaha qalat: kana yawmu Ashura yawman tasumuhu Quraish fil jahiliyyati, وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصومه في الجاهلية، فلما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة صامه وأمر بصيامه، فلما فرض رمضان كان هو الفريضة وترك يوم عاشوراء، فمن شاء صامه ومن شاء تركه. Daga Nana Aisha uwar muminai, Allah ya ƙara mata yarda, da cewa annaha qalat, Nana Aisha ta ce: kana yawmu Ashura'a, shi ranan 10 ga watan Almuharram, yauman, wata rana ce, tasumuhu Quraishun, wanda Quraishawa ma suna yin azumin ranar, fil jahiliyyati, tun a zamanin jahiliya suna da nasu dalilin. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumuhu fil jahiliya, Annabi alaihi salatu wasallam shi ma yana yin azumin tun a wancan zamanin da suke yi a zamanin jahiliya. Falamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lil madinata, lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya zo Madina, samahu, sai ya azumce shi, wa amara bi siyamihi, ya umarni ma kowa ya azumin. Falamma furida Ramadanu, da aka wajabta azumin Ramadana, kana huwal faridata, wancan ya zama farilla. Wa turika yawma Ashura, shi ko ranar azumin Ashura sai aka daina yin sa a matsayin farilla. Da can azumin Ashura a shekara ta ɗaya da ta biyu an yi shi da matsayin farilla, domin an fara azumin farilla ne a shekara ta biyu bayan hijira. Sai ya zama Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi azumin Ramadana guda 9. Ramadana 9 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya azumta. Ramadana 9 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya azumta. Saboda haka sai ya zama an yi azumin shekara 2 kenan ana yin Ashura a matsayin wato farilla. To da aka saukar da Ramadana, shi ma Ramadana an saukar da shi mataki kamar biyu ko uku. Farko aka fara da azumin Ashura a sau ɗaya a shekara. Daga nan sai aka saukar da azumin watan Ramadana, amma sai aka ba mutum zaɓi, ko kai Ramadanan ko ka ciyar. An baka zaɓi, ko kai Ramadana ko ka ciyar. Da haka jama'a da suka zaɓi ciyarwar. Isa ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala.